Jama'a assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cigaban littafin Sarkin Sadaukai, littafi na ɗaya, kashi na biyar, na marubuci Mansur Usman Sufi, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Wasu na cewa ni ce zan zamo shugabarsu. Al'amarin da ya harzuƙa zukatan 'yan uwana kenan suka kama tafarfasa tamkar za su ƙone. Duk wanda ya kalle ni daga cikinsu sai na ga ya kada mini uwar harara. Sai da kowa ya zauna a bisa kujerar da aka tanadar masa, sannan Waziri ya miƙe tsaye, ya ɗaga hannunsa, fadar ta yi shiru tamkar mutuwa ta gifta. Sannan ya fuskanci jama'a ya yi gyaran murya ya ce, da farko muna yi wa jama'a barka da zuwa wannan fada mai albarka, barka da zuwa. Bayan haka, ko da cewar mutane sun san abin da ya tara mu a nan, amma akwai buƙatar na yi ƙarin haske a kai. Sanin kanku ne cewa mai girma Sarki Ishwar ya kwanta jinyar rashin lafiya na tsawon lokaci. Bisa wannan dalili ne ya sanya sarki ya yi umarni da a tura su Yarima Ubayyu su shiga izuwa duniya domin su nemo maganin da zai warkar da cutar mai martaba. Dukkan wanda ya samu nasarar nemo maganin da zai warkar da cutar mai martaba, to fa shine zai gaji karagar mulkin wannan birni mai albarka. Saboda haka yanzu za mu yi wa su Yarima rakiya har izuwa ƙofar gari, tunda dama tuni an tanadar musu dawakai da abun guzuri. Ko da Waziri ya zo daidai nan a zancensa, sai muka miƙe tsaye daga wajen zamanmu muka nufi ƙofar fita daga fada. Waziri, 'yan majalisa da sauran jama'ar gari suka mara mana baya. Yayin da aka fita sai muka kama dawakanmu muka sakar musu linzami. Sai da aka yi mana rakiya har izuwa ƙofar gari, sannan kowannenmu ya ɗebi dakarun rakiyarsa guda 200 da ɗoriya ya nausa cikin daji. Ma'ana Yarima Ubayyu ya nausa izuwa ɓangaren yamma, Hushriba kudu, Yarima Zafiyar arewa, ni kuma na yi gabas. Kowa ya rabu da ɗan uwansa. Sai na shafe tsawon sa'a 3 ina gudu tare da dakaruna, sannan na yada zango. Bisa mamaki sai na ga dakaruna na rakiya sun zare makaman yaƙi sun afka mini domin su hallaka ni. Da ƙyar da suɗin ƙoshi na tsira da raina bayan na samu manyan raunuka. Wannan shine taƙaitaccen labari na da kuma abin da ya sanya na fito farautar yaro Humair, kuma na taimaka maka wajen ceton rayuwarsa domin ya taimaka mini na sadu da Hibairu Sarkin Sadaukai. Sa'ad da jaruma Husnaila ta zo daidai nan a labarin ta, sai saurayi Hismal ya kamu da matuƙar tausayinta. Ya dube ta a nutse ya ce, ya ke Husnaila, haƙiƙa labarin ki cike yake da ban tausayi. Ina mai tabbatar miki da cewa matsawar ina numfashi zan taimaka miki wajen cika burin mahaifinki. Sa'ad da Husnaila ta ji wannan batu daga bakin Hismal, sai ta cika da matuƙar farin ciki mara misaltuwa. Daga wannan ne kuma sai fira ta ɓarke a tsakaninsu. Wannan shine abin da ya faru da baƙon jarumi, wato jaruma Husnaila da saurayi Hismal a cikin gidan tsira bayan sun samu nasarar tseratar da yaro Humair makaho daga sharrin Sarki Shazwan, wanda yake son ya hallaka shi domin ya bayar da jininsa ga abin bautarsu don tseratar da jama'ar birninsa daga sharrin gobarar daji. Duk wanda ka gani a birnin, tsakanin maza da mata, yara da manya, kowa gudu yake domin ya tsira da rayuwarsa. Kaico, haƙiƙa tashin hankali ba a sa masa rana, kuma ita guguwar annoba idan ta taso babu mai ɗauke ta face Ubangiji. Babu abin da zai karya zuciyar mutum kuma ya sanya shi zubar da hawaye face idan ya ga yadda wata irin guguwar wuta Ke kama jikin yara ƙanana da mata suna ci da wuta, suna ihu da kururuwar neman taimako, amma babu mai ceto. Wani abin takaici shine hatta kwalbati da hanyoyin ruwa wuta ke ciki, babu wani waje da mutum zai samu fakewa. Kafin shuɗewar rabin sa'a gaba ɗaya birnin ya cika da gawarwakin yara da tsofaffi. Gidaje duk sun rushe sun ƙone ƙurmus. Ihu da koke-koken ƙananan yara da mata ya cika dodon kunne. Mutane suka dinga guje-guje gami da iface-iface. Komai rashin imanin mutum, idan ya ga wannan ƙazamar musiba dole ne ya zubar da hawayen tausayi. Ana cikin wannan musiba ne su sarkin bokaye suka bayyana a daidai ƙofar fada. Sa'ad da suka ga yadda wannan gobarar daji ke hallaka jama'ar birnin su, sai suka cika da matuƙar tausayi da baƙin ciki. Waziri Rufiyan ya dubi sarkin bokaye Dargas cikin tashin hankali ya ce, "Ya shugaban bokaye, ya kamata ka yi wani abu game da wannan musiba, domin fa idan musibar nan ta yi tsamari ƙarshe za mu iya rasa dukkanin iyalanmu, ba ma jama'ar birninmu kaɗai ba." Ko da jin wannan batu daga bakin Waziri Rufiyan, sai sarkin bokaye ya dake, ya murtuke fuska, ya dubi waziri cikin alamun karayar zuci ya ce, "Ya shugabana, shin ka manta ne cewa yau tsawon shekaru wannan musiba tana bayyana, amma duk lokacin da zata taso ilimin tsafi baya taɓa tasiri a kanta? Duk lokacin da na yi yunƙurin aiwatar da wani al'amari akan hakan, zan iya rasa dukkanin sihirrikan tsafi na." Ko da Boka Dargas ya zo daidai nan a zancensa, sai idanunsa suka kaɗa kuma ƙwallar takaici ta zubo masa. Ana cikin wannan hali ne kwatsam ba zato ba tsammani sai aka ga wani mahayi ya bayyana bisa kan ingarman doki, sanye cikin gagarumar shigar yaƙi, ya tunkaro inda su sarkin bokaye suke tsaye, yana mai ratsawa ta cikin gagarumar wutar da ke ci. Amma bisa mamaki, shi da dokin da yake kai wutar bata kama jikinsu ba. Al'amarin da ya matuƙar ɗaurewa su sarkin bokaye kai kenan kuma ya ba su mamaki. Kawai suka saki baki suka ƙura wa mahayin idanu. Lokacin da ya zamana tazarar da ke tsakaninsu bata wuce taku 50 ba. A sannan ne sarkin bokaye suka fahimci cewa mahayin ƴa mace ce kyakkyawa ta gaban kwatance. Lokacin da ya zamana tazarar da ke tsakaninsu bata wuce taku 10 ba, sai budurwar ta ja linzamin dokinta ta tsaya cak. Kawai sai ta buɗe bakinta ta karanto waɗansu ɗalasimai, tana mai nuna sararin samaniya da hannayenta biyu. Tana gama rufe bakinta sai wata walƙiya da tsawa suka bayyana a sararin samaniya haɗe da cida. Sannan ruwan sama ya kece tamkar da bakin ƙwarya. Amma wani abin mamaki, ruwan bai jiƙa budurwar ba. Cikin abin da bai gaza daƙiƙa 50 ba, gaba ɗaya gobarar dajin da ke birnin ta mutu ƙurmus. A sannan ne jama'a suka fara dawowa cikin hayyacinsu. Kowa ya shiga duba irin muguwar asarar da yayi. A lokaci guda ruwan saman ya ɗauke ɗif tamkar bai taɓa wanzuwa ba. Cikin alamun tsananin farin ciki mara misaltuwa, sarkin bokaye, Waziri Rufiyan, sarkin yaƙi suka taka da ƙafafunsu izuwa inda budurwar take tsaye. Lokacin da suka isa dab da ita, sai suka ƙara cika da mamaki ainun. Ita dai budurwar ta kasance kyakkyawa ta gaban kwatance, tana da kyan diri da sura tamkar ita ce ta ƙera kanta yadda take buƙata. Fatar jikinta wankan tarwaɗa ce, ma'ana ba baƙa bace ba fara ba. A gadon bayanta tana rataye da wata zabgegiyar takobi mai tsawo da kaifin tsiya. Shekarun budurwar ba za su haura 20 ba. Lokacin da aka isa sai Boka Dargas ya buɗe baki cikin tattausan murya, fuskarsa cike da annuri, ya dubi kyakkyawar budurwar ya ce, "Ya ke wannan jaruma ma'abociyar abubuwan al'ajabi, mun zo ne gare ki domin mu yi miki godiya bisa wannan gagarumin taimako da kika yi mana na ceton miliyoyin jama'ar birninmu daga musibar gobarar daji. Sannan idan babu damuwa, Muna son ki sanar da mu wacece ke a cikin jerin bokayen duniya. Shin akwai wani abu da kike da buƙata daga gare mu, har ya shigo da ke cikin wannan ƙasa tamu mai albarka? Ko da jin waɗannan tambayoyi daga bakin sarkin bokaye Dargas, sai kyakkyawar budurwar ta bushe da 'yar ƙaramar dariya, sannan daga bisani ta tsuke baki ta yi gyaran murya cikin tattausan lafazi mai daɗin sauraro ta ce, Ya ku waɗannan sarakai, ku yi sani cewa ceton rayuwar al'ummarku a wajena tamkar taimakon kaina ne. Na san za ku yi mamakin jin na faɗi haka, amma zan sanar da ku abin da zai shafe mamakin a cikin amsoshin da zan ba ku a nan gaba. Da farko dai ni sunana Hushriba bintu Ishwar. Mahaifina ƙasurgumin matsafi ne da ya yi shuhura. A halin yanzu na fito ne bisa umarnin mahaifina na nemo masa maganin cutar da ke damunsa. Bisa binciken da na gudanar bisa halarar tsafina, na gano cewa maganin da na fito nema tabbas yana da alaƙa da musibar da ta addabe ku ta annobar gobarar daji, don haka nake so mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin kowannenmu ya amfana. Ina nufin bani gishiri na baka manda, domin dukanmu mu samu tsira. Sa'ad da Hushriba ta zo daidai nan a zancenta, sai sarkin bokaye Dargas ya dube ta cikin farin ciki, matuƙar farin ciki mara misaltuwa, ya ce, Ya jaruma ma'abociyar abubuwan ban al'ajabi, tabbas mun yi matuƙar farin ciki da bayyanarki a cikin wannan birni. Akwai buƙatar a kai ki masauki ki samu ki huta, ki yi kalaci, sannan daga bisani sai mu tattauna. Ko da jin wannan batu daga bakin sarkin bokaye, sai Hushriba ta gyaɗa kai alamar gamsuwa. Gama faɗin hakan ke da wuya sai sarkin bokaye ya yi wa wani badakare inkiya da hannu. Take badakaren ya zaburi dokinsa ya shige gaba, yana mai yi wa jaruma Hushriba nuni da ta biyo bayansa. Ba tare da wani jinkiri ba Hushriba ta sakarwa dokinta linzami ta mara masa baya. A sa'an nan ne sarkin bokaye ya dawo da dubansa ga waziri, ya dube sa cikin ladabi ya ce, Ya shugabana, shin me ka fahimta game da wannan baƙuwar jaruma Hushriba? Ko da jin wannan tambaya sai waziri ya nisa, sannan ya ajiyar zuciya ya ce, Ya kai sarkin bokaye, ka yi sani cewa duk da irin taimakon da Hushriba ta yi mana, ba za mu saki jiki da ita ba. Lallai akwai buƙatar ka gudanar da bincike bisa halarar tsafinka domin ka tabbatar, kuma wajibi ne mai martaba sarki ya san da wannan al'amari. Da jin wannan batu sai sarkin bokaye ya ce, Maganarka haƙƙun ya kai waziri, zan zartar da duk abin da ka umarta. Daga wannan batu ne kowa ya kama gabansa, waziri ya wuce izuwa cikin gidan sarauta. Sarkin bokaye da sauran 'yan uwansa bokaye suka durfafi ɗakin sirri domin gudanar da bincike game da jaruma Hushriba. Birnin Tehran. A can birnin Tehran kuwa, tun sa'ad da Sarauniya Abidatul Auliya ta gana da Boka Shibairu, wanda ya bayyana gare ta cikin surar kyakkyawan tsuntsu, sai ta kasance a koda yaushe cikin zaƙuwa take domin ta ga cewa ranar tafiya izuwa dajin Baitul Shamshan ta zo, saboda saduwa da jarumi Hibairu, sarkin sadaukai. Ɓangare guda kuma zuciyarta cike take da tsananin begen saurayi Shibairu. A kowane dare sai ta zauna a harabar turakarta tana kallon inda saurayi Shibairu ya bayyana a gare ta, tana mai karanta waƙoƙin so da bege. Kaico, haƙiƙa so shine shammatar zuciya. Tabbas Abidatul Auliya ta kamu da tsananin ƙaunar Shibairu wacce ba za ta misaltu ba, kuma wani abin mamaki shine raɗaɗin ciwon da ke yi mata sai ya zamana ta samu sassauci. Haƙiƙa so yana da tasiri matuƙa wajen bawa jikin ɗan adam wata garkuwa ta musamman. Wannan shine abin da ya faru ga Sarauniya Abidatul Auliya da ke birnin Tehran. Al'amarin su saurayi Hizmal kuwa, sai da suka shafe tsawon kwanaki 3 a cikin gidan tsira Tare da yaro Humair makaho. Tsawon wannan lokaci da suka shafe a cikin gidan, duk wani abu da suke buƙata na sha'anin rayuwa da sun buƙace shi sai su ga ya bayyana a gabansu. Kuma a iya tsawon wannan lokaci shaƙuwar soyayya ta ƙara ƙulluwa ainun tsakanin jaruma Husnaila da saurayi Hismal. A ranar kwana na ukun ne da la'asar sakaliya, su Hizmal suka kammala shiri domin ci gaba da gudun tsira domin tseratar da rayuwar yaro Humair. Bayan sun kammala shirin ne sai saurayi Hizmal ya goya yaro Humair a gadon bayansa, sannan suka durfafi wata ƙofa ta musamman a cikin gidan domin su fita. Lokacin da suka isa bakin ƙofar sai suka tarar da ƙofar a garƙame, babu alamun wajen da za a buɗe ta. Al'amarin da ya dugunzuma hankalinsu kenan ainun, suka shiga dogon nazari. Suna cikin wannan hali ne kwatsam ba zato ba tsammani sai suka ga wani aljani ya bayyana gare su, ya faɗi ya yi sujjada. Aljanin ya kasance gabjejen ƙato mai tsawo da kwarjini, yana da fuka-fukai guda huɗu da jela guda ɗaya. Yana da ƙwalaƙwalan idanu jajir tamkar garwashin wuta, hancinsa kuwa a shafe yake tamkar ba da shi yake shaƙar numfashi ba. A haɓarsa yana maƙale da dogon gemu fari sol mai tsawon kamu 4. Haƙiƙa wannan aljani ya cika mai ban tsoro gami da muni. Su kansu su saurayi Hizmal a matsayinsu na zaratan jarumai sai da suka firgita da suka yi arba da aljanin. Aljanin ya ɗago da kansa sama ya dubi Hizmal da Husnaila, ya buɗe tafkeken bakinsa mai kama da ƙofar gari, sannan ya ce cikin kakkausar murya, "Da farko dai ni sunana Marhutul Azab, kuma ni ne hadimin da ke kula da wannan gidan tsira yau fiye da shekaru 7,000. Ya ku waɗannan bil'adama ma'abota gudun tsira, ku yi sani cewa na bayyana gare ku ne domin na fitar da ku daga cikin wannan gida na kai ku duk inda kuke buƙata a faɗin duniya." Ko da jin wannan batu daga bakin aljani Marhutul Azab sai Hizmal da Husnaila suka cika da mamaki. Husnaila ta ce, "Ya kai wannan aljani, haƙiƙa mun yi farin ciki mara misaltuwa bisa wannan taimako da za ka yi mana, amma fa wani hanzari ba gudu ba. Ina so ka yi sani cewa tafiya da mu abu ne mai matuƙar wahalar gaske da zai iya jefa rayuwarka a cikin tsaka mai wuya. Ina ganin abin da zai fi kawai shine ka nuna mana hanyar da za mu fita, kai kuma ka ci gaba da gadin wannan gida kamar yadda ka saba." Ko da jin wannan batu daga bakin Husnaila sai aljani Marhutul Azab ya bushe da ‘yar ƙaramar dariya mai kama da haniniyar doki. Sannan ya ce, "Ya ku waɗannan bil'adama, ku yi sani cewa fiye da shekaru 2,000 na san da labarin bayyanarku a cikin wannan gida da ma abin da zai kawo ku nan ɗin, da kuma abin da za ku tafi nema. Bisa al'adar wannan gida kowane mai gadi zai shafe tsawon shekaru 4,000 ne cif, kuma a yau ne shekarun kammala aikina suka cika. Na sami ‘yanci, zan iya shiga ko'ina a duniya. Babban muradina shi ne na sadu da jarumi Hibairu sarkin sadaukai, wanda shi ne kuka fito nema. Tsawon shekaru na shafe ina jiran zuwan ranar da zan sadu da ku domin na cika burina na ceton rayukan al'ummar ƙabilarmu, wanda a halin yanzu ruhikansu ke ajiye a can fadar sarkin bokayen duniya Durusul Fannar a bisa cikin wata akwatu ta baƙin ƙarfe. Kowace rana sarkin bokayen duniya sai ya tsafe ruhikan ƙabilarmu da wani sinadarin sihiri. Da zarar ya kammala sihirin, waɗannan ruhikan za su koma nasa. Ma'ana kenan zai zamo cewa yana ɗauke da ruhika guda 40,000. Kowane ruhi guda ɗaya zai shafe shekaru 4,000 kafin ya mutu. Babban burin sarkin bokayen duniya shine ya ci gaba da rayuwa da waɗannan ruhikan, ba zai mutu ba har abada. Zai ci gaba da kasancewa sarkin sarakai. Bisa binciken da na gudanar bisa halarar tsafi na, na gano cewa babu wani mahaluki da zai iya zuwa fadar sarkin bokaye Ya ceto ruhikan ƙabilar mu face sarkin sarakai Hibairu. Sannan babu wani abu da zai iya buɗe wannan akwatin baƙin ƙarfe face zoben sihirin da ke hannun jarumi Hibairu, kuma zoben ne zai karya sihirin da ke jikin ruhikan ƙabilar tamu har ya dawo zuwa gangar jikinsu su ci gaba da rayuwa kamar kowa. Sa'ad da aljani Marhutul Azab ya zo nan a zancensa, sai hawaye suka zubo daga idanuwansa, al'amarin da ya matuƙar bawa su saurayi Hizmal tausayinsa kenan. Hizmal ya dube sa a cikin matuƙar damuwa ya ce, "Ya kai Marhutul Azab, ka yi sani cewa haƙiƙa labarinka akwai ban tausayi duk da ka ba mu shi a taƙaice. Ina mai tabbatar maka da cewa ni da abokiyar tafiyata za mu taimaka maka har mu sadu da jarumi Hibairu sarkin sadaukai, duk da dukkan buƙatar mu kusan ɗaya ce." Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe zuciyar Marhutul Azab, ya buɗe baki karo na uku ya ce, "Ya ku abokanan tafiyata, ku yi sani cewa ina farin cikin sanar da ku cewa ina ɗauke da dukkan taswirar fadar sarkin bokaye, wacce babu wani mahaluki da zai shiga wannan fada face yana tafe da taswirar. A halin yanzu na san cewa kowa ya ɗora idanunsa a kan taswirar, wacce ko shi kansa sarkin bokaye bai san cewa ina ɗauke da wannan taswira ba. Tsawon shekarun da na shafe ina gadin gidan tsira domin na mallaki wannan taswira ne. Na ji a jikina cewa wannan tafiya tamu cike take da nasara tun da gashi muna tare da taswirar fadar sarkin bokaye da kuma yaro Humair Makaho, wanda shi ne kaɗai a faɗin duniya ya iya magana da yaren Hibairu sarkin sadaukai." Sa'ad da aljani Marhutul Azab ya zo nan a zancensa, sai kowa ya cika da matuƙar farin ciki mara misaltuwa. Gama faɗin haka ke da wuya sai Marhutul Azab ya shimfiɗe gadon bayansa. Hizmal goye da yaro Humair da Husnaila suka hau suka zauna. Sannan Marhutul Azab ya yunƙura ya tashi izuwa sararin samaniya, yana mai keta gajimare cikin tsananin gudu tamkar ƙiftawar tauraruwa mai wutsiya. Ya ɓace ɓat tamkar bai taɓa wanzuwa ba. Wannan shine abin da ya faru tsakanin jaruma Husnaila saurayi Hizmal a cikin gidan tsira domin tseratar da rayuwar yaro Humair Makaho. To masu sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗu da ku a shiri na gaba.